Na'am. A'udhu billahi as-sami'il alim min ash-shaytanir rajim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة مرجعها إلى النار. أآذنا الله وأجارنا من النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, أحييكم بتهية الإسلامية المباركة العاطرة, وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بركة مدى safiya na ranar Juma'a a wannan masallaci mai albarka domin ci gaba da karatu da muke gabatarwa a littafin Sunan Nasa'i, wanda cikin hikima na Allah subhanahu wa ta'ala wannan shine darasi na 25 insha Allah ta'ala. Muna fatan Ubangiji Allah madaukakin sarki ya sa duk abubuwan da za mu faɗa ya zamto hujja a gare mu ba hujja akan mu ba. Allah ya sa duk abin da za mu faɗa ya zamto gaskiya ne. Allah ya raba mu da san burge mutane, ya raba mu da aikin riya. A satin da ya gabata mun yi karatu a cikin wannan littafi, wanda kuma cikin hikima na Allah mun tsaya ne akan babi na 130 idan ba na manta ba, kan hadisi na 192 kenan. Da insha Allah ta'ala za mu ɗaura daga kan hadisi na 193, babi na 130 kenan, babul gusli minal mani. Babi da ya zo zai yi magana akan mutum zai yi wanka a lokacin da wato ainihin ya zub da mani a jikinsa. Allah ya mana jagoranci. Malam ya ce babul gusli minal mani, babi da ya zo zai yi magana akan hukuncin idan mani ya zuba a jikin mutum yaya zai yi. Malam ya ce akhbarana Qutayba bin Sa'id wa Ali ibn Hujr wal lafz li Qutayba qala, ya ce haddathana Abidatu bin Humayd an Rukayn bin Rabi' an Husayn bin Qabisata an Ali radiyallahu anhu. Yace daga Ali, Allah ya kara masa yadda, Ali radiyallahu ta'ala anhu yake cewa kuntu rajulan madza'an. Ali ya ce ya kasance shi mutum ne mai yawan yin mazi. Fa qala li rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya gaya masa. Yace masa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya gaya masa cewa iza ra'aital madhiya, ya ce masa idan ka ga mazi ya zuba a jikinka, fagsil zakaraka, to ka wanke al'auranka. Kaga yadda manzo Allah yake ba da amsa, ba kwana ba zigza. Idza ra'aital madhiya Idan ka ga mazi a jikinka, fagsil zakaraka, manzo Allah ya ce ka wanke al'auranka. Wa tawadda, sannan sai ka yi alola. Wudu'aka lis-salat, irin alola na sallah wanda ake yi. Kenan kaga mazi idan ya zuba a jikin mutum, mutum baya masa wanka. Yace wa iza fadakhta al-ma, ya ce amma idan ka fitar da ruwa na mani, ka tunkudo ruwa na mani ko ta fuskan wato ainihin sha'awa mai ƙarfi, ko ɗaukan abu mai nauyi, ko kuma ya kasance wato ainihin ta fuskan saduwa da iyali ko mafarki, ya ce to fagtasil, to akan ka akwai wanka. To kaga kenan ashe fidda maziyi baya sa mutun yayi wanka, amma fitar da mani yakan sa mutun yayi wanka. Wannan shine hukunci na shari'a. Ko manzo Allah straight forward ya ba da wannan amsa. Shi yasa idan aka tambaye ka matsayin ka na malamin addini, ba da amsan abin da aka tambaye ka. Yawa. Kar ka zama ulama wa appointment. Yawa. An tambayan da aka maka daban, abin da kake so ka cusa mutane a ciki daban. To saboda haka kaga amsan da manzo Allah yake bayarwa kenan. Straight. Yanzu dan Allah kai da ma da kake zaune ka gane ko baka gane ba? Ba wani maganan ƙarin bayani da kake nema. To amma malamai ne zaka tambayi mutum, ka tambayi mutum mas'ala na addini, ya ma bayani, a cikin bayanin kuma ba za ka iya samun amsan ka ba. Kaga ya zama cin amanan ilimi wannan. Allah ya shiryar da mu. Rawahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisin, sannan Imam Abu Dawud ya rawaito shi. Wannan kenan. Saboda haka kaga shi yanzu ya fahimta, ya gane, kuma zai iya ma ilmantar da wani akan wannan. Hadisi na gaba ya ce akhbarana Ubaidullah ibn Sa'id qala anba'ana Abdurrahman an Za'ida wa akhbarana Ishaq bin Ibrahim wal lafzu lahu, lafazin nashi ne. Anba'ana Abul Walid حدثنا زائدة عن الركين بن ربيع بن أميلة الفزاري عن حسين بن قبيصة عن علي رضي الله عنه قال يتي كنت رجلا مذاء. علي رضي الله عنه يتي يا kasance shi mutun ne mai yawan yin mazi. Fasaltu an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, ya ce sai na tambayi manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi akan hukunci na shari'a akan haka. A yayin da kake matsayin malamin addini aka tambaye ka akan hukuncin da ya shafi addini da shari'a, to ka ba da amsan hukuncin addini da shari'a. Yawa. Mace ta tambaye ka akan hukuncin mulkin mata, kar ka je kana mata bayani akan democracy. Kai ba malamin democracy ba ne. Inda demokradiya take so ta tambaya, kai zaka tambaya? Kai malamin democracy ne? Kai ba malamin democracy ba ne. Yawa. Kai malami ne na addini, to abin da ta maka tambaya akan majal ɗinka kai bayani akai. Amma ɓangaren democracy ta riga ta san a turanci dai kai ba kowa ba ne. Yawa, kuma a democracy ma na turanci kai baka sani ba, akwai malaman democracy, akwai masu bautawa democracy ma. To ta san inda za ta same su ai. Me yasa ta tambaye ka? Saboda ita musulma ce mai sallah. Saboda ka bata amsan musulmai masu sallah. Wannan shine, kar ka tsaya kana kwana. Allah ya sa mu gane. Allah ka raba mu da son zuciya. Saboda haka ya ce na tambayi manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, fa qala, sai manzon Allah ya ce min idza ra'aita al-madhiya, ya ce idan kaga mazi ya zuba a jikinka, fatawadda, to kai alola, waghsil zakaraka, ka wanke al'auranka, wa idza ra'aita fadkhal ma, amma idan kaga tunkuda irin na ruwa, ruwa na mani, faghtasil, to ka gane akan ka akwai wanka. To wankan nan kuma na da siffa ne kala biyu. Akwai sifatu ijaz, akwai sifatu kamal, kamar yadda malamai suka yi ishara akan wannan. Sifatu ijaz shine siffan wanka da ake yi, wanka na wato ainihin yayin da mutum ya sadu da iyalinsa na janaba kenan, mani ya zuba ko bai zuba ba akwai wanka a kansa. Wankan juma'a, wankan idi, dukkaninsu wankan siffan iri ɗaya ne. Amma me ke tantance su? Niyya. Idan mutum yana da swimming pool a gidansa, sai ya samu kansa cikin ɗaya daga cikin wayannan abubuwan, Sai yayi niyya ya shiga cikin swimming pool ɗinsa. Shikenan sai ya fito, ta isar masa. Ina ba ta fahimta. Amma ni fahimta ta, shawa ba swimming pool ba ne. Shawa ya alola kai wanka kawai. Karka ce ka sake ruwa akan ka ya zama kamar swimming pool. A'a. An gane wannan? To siffan wankan yayin da zaka yi shi a bayan gida, to yana da siffa kala biyu. Siffa takaitacce shine sifatu ijaz. Ya ake yin sa shine zaka fara wanke al'auranka. Idan ka wanke al'auranka sai ka yi alola alola irin na sallah. To amma idan ka tashi alolan in ka gama ba za ka wanke kafanka ba. Wannan shine takaitaccen sifa. Ina fata kun fahimta. Ba za ka wanke kafanka ba, sai ka zo sai ka fara wanke ɓangarenka na dama. Ka wanke ɓangarenka na dama, ka wanke ɓangarenka na hagu. Duk inda ka san akwai matsaran gashi a jikinka, ka tsatsefe shi, ka wawwanke. Ina fata an gane. Sai ka ebo ruwa, sai ka diddirje kanka, sai ka kwara a kanka. Manzo Allah ya kasance kan kwara ruwa a kai kamar yadda muka karanta hadisi a baya, yakan kwara sau uku. Sai ka kwara a kanka ka diddirje. To sai ka ebo ruwan, sai ka maye jikinka gaba ɗaya da ruwan. Idan ka tashi fita a bayan gida, ka yi one step daga inda ka yi wankanka, to sai ka wanke kafanka. Wannan shine sifatul ijaz, takaitaccen sifa. Ina ba ta an gane. Sai ka wanke kafanka shikenan sai ka fita a bayan gida. To wannan shine kalan yin wankan kala na farko. An gane? To ya halatta yayin da kake wannan wanka ka hada da sabulu wajen wankan. Ina ba ta an gane. Kayi alolanka, ka zo ka wanke ɓangaren ka na dama, ka wanke ɓangaren ka na hagu, sai ka saka sabulu kai wankan gaba ɗaya. Wannan ya halatta. Ina ba ta an gane. Daga nan ka kwara ruwa a jikinka shikenan. Ya halatta kuma ka jira ka yi wankan. In ka yi wankan janaba din sai ka zo ka yi wankan sabulunka. Shi ma babu wanda ya hana ka kan wannan. Amma dai wanda ya hada tsakanin wankan janaban da wankan sabulu ba ka da daman tanka masa. Ina fata an fahimta ai. Yawa. Ya halatta kuma ka fara yin wankan sabulu. In kai wankan sabulun sai ka ɗauko me? Sai ka ɗauko kuma ruwanka, sai ka zo ka yi wankan janabanka daga baya. Ina fata kun fahimta ai. To wannan dukkaninsu sun zo a shar'ance yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar. An gane wannan? Sai sifatu kamal, cikakken sifa. Cikakken sifa shine zaka fara wanke al'auranka. Idan ka wanke al'auranka sai ka zo ka yi alola alola irin na sallah. Mun yi bayani akan yadda ake yin alola, hadisai rututu mun karanta su a baya. Idan ka yi alola alola irin na sallah, sai ka ebo ruwa sai ka fara wanke ɓangarenka na dama, ka wanke ɓangarenka na hagu, ka dirje dukkanin inda ka sa akwai matsaran gashi a jikinka, daga kayinka zuwa hammata zuwa jikin al'aura a wanke. Sai ka kwara ruwa a jikinka gaba ɗaya. Kaga bambancin sa da wancan shine, shi akan wanke kafa a yayin alolan. Wancan sai an gama kafin ake wanke mene? Ake wanke kafa. Dukkanin su manzon Allah yayi. Kowanne an samu hadisi akai manzon Allah yayi. Ina ba ta an gane. To daga nan sai ka kwara ruwa a jikinka. Ka kwara ruwa a jikinka. To alolan da kai na wannan sallan a cikin bayan gida ya halatta ka je kai alolan da kai na wannan janaban a bayan gida ya halatta ka fito daga wanka ka je kai mene? Ka je kai sallah da shi. Shine malamai suka ce koda kuwa a wajen alolan, a wajen wankan, wajen kwara ruwa ka taba al'auranka da hannunka, wannan ba zai wargaza maka sallanka ba, zai bata alolanka ba. Saboda hadisin da ya tabbata wanda Imam Abu Dawud ya rawaito shi da Tirmidhi suka yi ishara akan wannan, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama an tambaye shi akan mutum ne yayi tsarki kuma sannan yayi alola sai ya taba me? Ya taba al'auransa. Shin yaya matsayin alolansa? Sai manzo Allah ya ce innama hiya bid'atun minka. Ce wannan ai tsoka ne a gare ka. Imam Tirmidhi ya rawaito riwaya da cewa innama hiya qit'atu lahmin minka. Wani riwaya ya zo da innama hiya qit'atun minka. Wannan wani yanki ne, wani tsoka ne daga jikinka. To saboda haka wannan babu laifi a kansa. Dukkanin wanda kai wannan kalan wannan wankan shine ake kira da suna wankan janaba.
Amma zai zama na janaba ne yayin da ka bambance shi da niyya tsakaninsa da ɗan uwansa. Ina ba ta an gane. Shine wankan shiga musulunci. An fahimci wannan? Shine wanka na juma'a, shine wanka na me? Na idi, shine wanka na me nifasi, shine wanka na me haida in ta tsarkaka. Duk me ke tantance su? Niyya ne yake bambance su. Kun fahimci saƙon? To wannan shine yanayin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da wannan. Allah ya datar da mu. Na
Ana iya haɗa wani
wanne?
kamar haɗa wankan juma'a ɗin da wankan.
Da wankan janaba. Eh, mutum zai iya hada niyya guda biyu akan wanka guda ɗaya. Ya samu kansa cikin janaba, yana so zai yi wanka, sannan kuma a ranar juma'a sai yayi niyya biyu da wanka mene? Da wanka ɗaya. Kamar mace ce ta samu kanta tana cikin mene? Janaba, ga wankan juma'a, ko tana cikin al'ada sai janaba ya zo mata kuma. Tana al'ada ga mene? Ga janaba. Eh, sai ya zama ta kwanta sai ta yi mafarki har ruwa ya zuba a jikinta. To yanzu kaga ta samu matsala nawa? Ba wanka biyu za ta yi ba, wanka ɗaya za ta yi da niyya nawa? Da niyya biyu. Shine abin da malamai suke faɗa, an-niyyatu shartun lisa'iril amal biha as-salahu wal fasadu lil amal. Shi niyya shine yake gyara dukkanin wani aiki, da shi yake gyaruwa, da shi yake ɓaci. Ina fata an fahimta. Wannan ishara din shine ishara da wanda malamai suka yi, ko da a cikin littafin Ahkamu Dami Tabi'iyya na Sheikh Muhammad bin Salih Al-Usaimi At-Tamimi rahimahullah, abin da ya ishara akai kenan. Ko fahimtar magabata da yawa kenan akan wannan. An ji wannan? Allah ya sa mu dace. So saboda haka Imam Al-Bukhari ya rawaito wannan hadisin. Saboda haka za mu gane yanayin yadda mene? Yanayin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wato ainihin mene? Ya wato ainihin rawaito yanayin yadda aka tambaye shi kuma ya ba da amsa. Allah ya datar da mu. Babu guslil mar'ati tara fi manamiha ma yara ar-rajulu. Babi da yake magana akan wankan mace tara fi manamiha, mace ce ta gani a cikin baccinta ma yara ar-rajulu, abin da namiji yake gani. Mace ce ta kwanta sai janaba ya same ta, har aka wayi gari ta zubar da mene? Ta zub da ruwa. To me hukuncin ta? Akhbarana Ishaq bin Ibrahim qala haddathana Abdatu qala haddathana Sa'id an Qatadata an Anas anna Umma Sulaym sa'alat Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Ta tambayi manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi anil mar'ati akan mace tara fi manamiha, mace ce ta kwanta bacci sai ta gani a baccinta ma yarar rajulu, irin mafarkin da namiji yake yi. Kala sai manzo Allah ya ce iza unzilatil ma, manzo Allah ya ce matukan tafi da ruwan mani faltaghtasil, to ta yi wanka. Yawa, kaga manzon Allah kenan. Amsan ya fito ko bai fito ba? Yawa. Yace iza anzalatil ma, in dai ta yi mafarki har ruwa ya fita a jikinta, to akan ta akwai wanka. Ina ka ɗauki hukunci guda biyu a nan wajen. Hukunci na farko shine idan mace ta kwanta ta yi mafarkin saduwa ta ga ruwa akan ta akwai me? Akwai wanka. Irin wanka dai wannan kaifiyan wanka da muka yi bayani akan sa. An gane wannan? Mace ce ta kwanta ta yi mafarki amma ba ta ga ruwa ba, amma ta yi mafarkin saduwa. Har ta tashi ta ji jikinta wani iri amma ba ruwa. A kanta akwai wanka? Ba wanka a kanta. Har sai ta ga mene? Ka'idan shi ne mene? Sai ta ga fitar ruwan tukunna. Kun fahimci magana? Wannan ne zai tabbatar maka kamar mata da suke fama da cutan aljani. Za ta yi mafarkin aljani ya sadu da ita, amma da ta tashi ba da ta ga ruwa a jikinta ba, za ta ga komi ba. A kanta akwai wanka? Ba wanka a kanta. Illa idza ra'atil ma, har sai ta ga me? Har sai ta ga ruwa. Kun fahimci hukuncin? Mace ce ta kwanta bacci sai ta kasa tuna me ta yi mafarki, amma da ta tashi sai ta ga ruwa a jikinta. A kanta akwai me? Akwai wanka. Ba za ta iya tuna me ya faru ba, Amma a kwanta kai me? Akai wanka. Kun fahimci hukuncin? To wannan shine abubuwan, shine hukunce-hukuncen da ya kamata kowa ya fahimce shi akan wannan babi din. Allah ya sa mu dace. Saboda haka malam ya ce akan ta akwai wanka. Imam Muslim ya rawaito wannan hadisin. Hadisi na gaba, akhbarana Kasir bin Ubayd an Muhammad bin Harb an Zubaydi an Zuhri an Urwata anna Aisha akhbarathu. Nana Aisha ta bata labari anna Umma Sulaimin, lalle Umma Sulaim kallamat Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ta yi magana da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Wa Aisha jalisatun, Nana Aisha tana zaune a wajen. Faqalat lahu, sai ta ce wa manzon Allah, ya Rasulullah, ya manzon Allah, inna Allah la yastahi min alhaqi, Allah baya jin kunyan bayyana gaskiya. Ara'aita, tace ya Rasulullah ka bani amsa, almar'ata, mace ce, tara fil naumi, taje ta bacci sai ta yi mafarki, ma yarar rajulu, irin mafarkin da maza suke yi. Afatagtasilu min dalika, shin ita ma kanta akwai wanka? Ta yi mafarki har ruwa ya zuba a jikinta. Fa qala laha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce mata na'am, eh akwai wanka a kanta. Ta fahimta ko bata gane ba? To kaji yadda manzo Allah yake ba da amsa wa mata kenan in sun yi tambaya. Karka je kana kwana, kar ka je kana ta sha tale tale. Yawa. Qalat Aishatu, Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha, fa qultu, tace sai nace uffil laki, tace tir ke kuwa, aw tara almar'atu dhalika, shin mace dama ta kan kwanta ta yi mafarki ne har ruwa ya zuba a jikin ta, ita bata sani ba, ka san yarinya ce. Faltafata ilayya Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, tace sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya juyo zuwa gare ni. Fa kale ya ce mun taribati yaminuki, tace ya ce mata ke ko kina da ƙarancin fahimta. Fa min aina yakunu shabahu, in mace bata zubar da ruwan mani ta ina kamanceceniya yake samuwa? Ai Allah madaukakin sarki cikin hikimarsa, scientist ma sun tabbatar da wannan. Allah cikin hikimarsa ya saka yakan ɗebi ruwan halittar namiji da ruwan halittar mace sai ya haɗa, sai ya halicci wa? Sai a halicci ɗan adam. Sadaka a hadisin da Imam Bukhari ya rawaito yake cewa iza ala ma'ur rajuli ala al-mar'a yakunu al-janin gulam. Idan ya zama na ruwan namiji ya hau kan ruwan ta mace, to yaron zai zamo namiji. Haka ne ko a bincike na me na likitanci na zamani, haka ne abin yake. Wa iza ala ma al-mar'ati ala ar-rajuli yakunu al-janin jariya. Idan ruwan ta mace ya zamana ya ɗaukaka akan ruwan nawa? Namiji, to dan zai zamo mene? Ta mace. Mace za a haifa da ikon Allah. Ina fata an gane. To shine sai manzo Allah yake ga mace ce to fi min aina yakunu shabahu, idan mace bata ruwa to ta ina zai zamo dan yayi kama da ita, ta ina zai zama yar ta yi kama da ita. Kun fahimci abu? Yawa. To saboda haka kenan ashe wannan zai fito maka da abun fili akan cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ishara akan wannan, akan cewa tun a wancan lokacin babu bincike fa, babu scanner machine, babu Microsoft, babu mashinan da ake bincike akan su na likitanci, duka babu su. Babu endoscopy, babu radio, babu x-ray, duk a wancan lokacin babu su. Amma manzo Allah yake ba da labarin da sai likitan da ya je yayi karatu, yayi bincike, wani abin idonsa ma bai isa ya gano masa ba sai an yi scanning tukunna. Amma ga manzo Allah na ba da labari wanda yake tabbatar da annabcin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ba annabi ba ta ina zaka sani? To babu yanda da ka sani, bai yiwuwa. An fahimci wannan? Shine wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito shi. Saboda haka mace a nan wajen me za mu fahimta a cikin wannan hadisin? Akwai abubuwa kaman guda biyu da damu cire mafi kusa. Abu na farko, faɗin ta inna Allah la yastahi min alhaqi, Allah baya jin kunya faɗan gaskiya.
To ya za a yi shi malami ya ji kunya saboda kujeransa? Shi ne matsalar. Allah maɗaukakin sarki baya jin kunyan faɗan gaskiya. To ya kamata kai ka ji kunyan isar da saƙon Allah? A'a. An gane wannan? To wannan kaga nasiha ne zuwa gawa? Zuwa ga malamai gaba ɗaya. Za mu fahimta cewa Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha matsayin ta ta mace bata sani ba. To amma a lokacin manzo Allah ya sanar da ita. To kenan hakki ne a kanka abin da matarka bata sani ba ka sanar da ita. In ta maka tambaya, in baka sani ba kai ma ka fito ka zo ka yi tambaya domin ka koma ka je ka sanar da ita. Ina fata an gane wannan kenan. Saboda ka kar a dinga zaman jahilci. Akwai mata da yawa, akwai lokacin da muka buɗe makarantar matan aure, aka zo ake interview, na rantse da Allah zaka zata matan nan wallahi sabbin musulunta ne. A cikin gari ne, ni ban taba zata akwai matan da a cikin gari za a same ta bata san yadda ake wankan janaba ba. Aihuwan cikin gari ne. Ba matan aure, ya'ya shida ko ya'ya biyar, amma yadda ake wankan janaba bata sani ba. To ai kaga wannan jagwal din ya kai iya jagwal mala. Ya kai iya jagwal. Yawa. So saboda haka zaka zo kana magana da su yanda ka san sabbin musulunta, haka da ka ji. Yawa. Ka ce wa mace ta karanta maka Fatiha mai kyau ya gagara. Yawa. Ka tambaye ta farillan alola. Farillan alola guda nawa ne? Matsala. Sunnonin alola matsala. Yawa. To kaga abin da ake fama da shi kenan. Saboda haka wajibi ne mu tashi mu karantar da matanmu. Ka koya mata addini, ka sanar da ita ta yi sakaci ya rage nata, amma dai ka koya mata ka fita. In baka da lokaci sata a makaranta ta koyi addini. Yawa, amma da yawan su gaskiya suna zaman jahilci wallahi malam. Yawa, suna zaman jahilci ba ƙarami ba. Yawa, Allah ya sawake. Haka aka zo muka zo ana tambaya interview, muka zo muke tambaya yake cewa me hukuncin mace a sallan asuba, ta yi sallah a bayyana ko ta yi a ɓoye? Da daman su in ka musu tambaya akan haka, da daman su suna ɓoye karatun sallah, a ɓoye suke yi. Kuma bai halatta ba. Mace dole ta bayyana karatun sallanta, amma ba za ta daga sautinta kamar yadda maza suke bayyanawa ba. Ka ce mata karanto tahiya, a yi ta kiki kaka. Tahiya fa malam. Kuma a cikin gari aka haife ta, ta tashi a cikin gari, ta zo tana ta zuba 'ya'ya. Kin haifi 'ya'ya takwas baki iya tahiya ba. To ki mutu ki je ki ce wa Allah ne. Kin zo aihuwa ne a nan? Wallahi ni lamarin mutane na bani mamaki malam. Aihuwa kika zo yi kawai ki mutu ki je ki ce wa Allah wannan duka jikoki na ne. Ko? Ha, Allah ya kyauta. So saboda haka dole ne mu kama jikinmu. Yawa. Dole mu tsaya mu koyi addini. Allah madaukakin sarki ya turo mu nan duniyan, addini muka zo yi. Saka duk abin da ka gan shi a nan duniyan yana zuwa bayan addini ne. Kar ka kuskura, kada ka kuskura ka yi kuskure a rayuwanka ta hanyar da wani lamari na duniya zai sa ka iya mantawa da lamarin addininka. Duk abin da kake gani a duniya wala yana zuwa bayan ta goma shi na addini ne. In ka gane karatun fa kenan. Sadaka kan addininka ka iya sadaukar da komi. Yawa. To amma rayuwa muka saka a gaba. Bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya. Yawa. Allah ya kyauta. Wannan kenan. Allah ya sa mu dace, Allah ya gadar da mu. Saboda haka da Allah mu dage mu koyar da matanmu, mu koya musu addini. Hadisi na gaba malai ya ce akhbarana Shu'aib ibn Yusuf qala haddathana Yahya an Hisham qala akhbarani an Abi Zainab an Zainab binti Ummi Salamata qala binti Ummi Salama an Ummi Salamata anna imra'atan. Wannan daga Zainab binti Ummi Salama ce, tace wata mata anna imra'atan qalat, wata mata tace ya Rasulullahi manzon Allah, inna Allah la yastahi min al-haq, Allah baya jin kunyar bayyana gaskiya. Hal alal mar'ati ghusulun, shin mace za ta yi wanka iza ihtamalat, iza hiya ihtamalat, idan ta yi mafarki?
Ta zub da ruwa? Kada sai ya ce da ab izara atilma. Manzo Allah ya ce eh, akwai mafarki, akwai wanka akan ta idan ta ga ruwa. Fa dhahikat Ummi Salamata. Ce Ummi Salama sai ta yi dariya, fa kala ta ce atahtalimul mar'a, ita ma bata san mace tana zub da ruwa ba. Tace mace takan yi mafarki ta zub da ruwa ne? Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi sai ya ce mata eh, fa fi ma yushbihuha alwaladu, ta ina yaro yake kamancece da ita idan bata da ruwa? Allah yakan ebi halittar ruwanta ne da namiji sai ya hada ya halitta. To kaga Allah alhakimu kenan, wanda fitan harbuwan mani so ɗaya a cikin mahaifan mace Allah ɗaya yake ɗauka, amma sun ce ƙwayoyin da ke fita kusan miliyan ne da wani abu. To a cikin ƴaƴan miliyan Allah zai zare ɗaya, sai zaɓi a zare kuma a same ka, kuma ka zo duniyan kuma ka kasa bautawa Allah, kai asara ai. Yawa da Allah ya so da bai zaɓe ka ba, amma hikimarsa da ƙudurarsa da ikonsa na inna ma amruhu iza arada shay'an yaqulu lahu kun fayakun, yasa sai Allah madaukakin sarki ya zaɓe ka a cikin haka. To kaga bautan Allah ya zame maka wajibi. Kar ka kuskura ka zamo dan bid'a, ka zamo Ahlus sunna, shine da ka mutu ka je ka hadu da Allah lami lafiya. In ka kuskura ka mutu a dan bid'a, ka shiga uku. Yawa, ka shiga uku sosai, saboda manzo Allah ce man ahadasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Yawa, kuma man dalla ala sharri kafa'ilihi yahmilu awzarahum kamilatan yawmal qiyamah. Karka kuskura ka dasa sharri a wannan duniya, kai ƙoƙari ka dasa alkhairi, ka zamo Ahlus sunna, ka rayu a cikin sunna, ka mutu a cikin sunna, ka raya ƴaƴanka, kai iya bakin ƙoƙarinka ƴaƴanka su zamo Ahlus sunna, matanka Ahlus sunna, iya ƙoƙarinka kai. Kada ka kuskura ka tafi gaban Allah da bid'a, dan Allah madaukakin sarki zai sa shamaki tsakaninka da annabi. In ka mutu a dan bid'a ba za ka haɗu da annabi ba. Lokacin da zaka zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya ga alama, yana ce innahum min ummati, wayannan su ma al'umma ta ce. Allah zai ce masa a'a. Malaiku da su ce kai a'a, innaka la tadri ma ahdasu ba'daka, kai baka san me suka kirkira a bayanka ba. Sun kirkiri sharrance sharrance, sun kirkiri salatul fati, sun kirkiri salatun nariya, sun kirkiri salatun tunajina, sun kirkiri dalasibat, duk sun saka addinin musulunci. To sai manzo Allah ya ce fasukan fasukan, su je can ba ruwana da su, fa bu'udan nesa nesa. Manzo Allah ya nesa da su. Saboda sharrin bid'a ita ce tana nisanta mutum da annabi. Bid'a takan nisanta ka da ruwan alkausara. Ko da ka shiga aljanna ruwan alkausara ba za ka sha ba. Yawa, to shine Allah ka tsare mu daga sharrin bid'a, Allah ka raba mu da bid'a. Wannan kenan. So saboda haka wannan kenan. Hadisi na gaba malam ya ce akhbarana Yusuf bin Sa'id qala haddathana Hajjaj an Shu'ba qala sami'tu Ata'an al-Khurasani an Sa'id bin al-Musayyib ana Khawlata bint Hakim qala tace sa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, tace na tambayi manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, anil mar'ati tahtalimu, akan mace ne tayi mafarki, fi manamiha tayi mafarki, ta yi mafarki a cikin, ta kwanta sai tayi mafarki a cikin mafarkinta. Faqala sai manzo Allah ce izara atil ma, manzo Allah ce idan ta ga ruwa, in dai ta ga ruwa babu shakka to wato ainihin faltaktasil, to ta yi wanka, in dai ta ga ruwa to akan ta akwai wanka. Kaga yadda manzo Allah yake ba da amsar sa kenan, amsar manzo Allah fili yake ba kwana. Babi na gaba, babu alladhi yahtamilu la wala yara alma, babin wanda ya mafarkin yana saduwa amma bai ga ruwa ba. Akhbarana Abdul Jabbar bin al-Ala an Sufyan an Abdurrahman bin Sa'ib an Abdurrahman bin Su'ad an Abi Ayyub an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah ya ce al-ma'u min al-ma'i, duk wanda ya mafarki ruwa ya zuba daga jikinsa to akan sa akwai wanka. Ko duk wanda ya sadu da iyalinsa ruwa ya fita a jikinsa akwai wanka, ko kuma in dai ya sadu da iyalinsa to akwai wanka a kansa. Wannan kenan. Imamu Ibn Majah ya rawaito wannan hadisin da shi da Imamu Ahmad cikin Musnad da Imamu Tirmizi.
Babul fadli baina ma'in rajuli wa ma'il mar'a. Babi da ya zo zai magana akan wato babul fasli, babi da ya zo zai magana akan al-fasli baina ma'in rajuli wa ma'il mar'a, bambanci dake tsakanin ruwan namiji da ruwan ta mace. Akhbarana Ishaq bin Ibrahim qala anba'ana Abdatu qala haddathana Sa'id an Qatada an Anas qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzo Allah tsira da minci Allah sabata gare shi ya ce ma'ur rajuli galizun, ya ce ruwan namiji, spam na namiji galizun mai kauri ne, abyadun fari ne, wa ma'ul mar'a, amma ruwan mace spam nata raqiqun, ya ce bashi da kauri, asfarun fatsi fatsi ne. Fa ayyuhuma sabaka kana shabahu, dukkanin wanda ya gabaci wani to a nan kamanceceniya yake zuwa. Idan ya zama na ruwan namiji ya ɗaukaka kan ta mace, to za a haifi ɗa namiji kuma zai yi kama da shi so da yawa. Idan ruwan ta mace ya ɗaukaka kan na namiji, to za a haifi ya mace kuma so da yawa za ka samu kamanceceniya ta fi kama da uwar. Wannan kenan. Allah ya datar da mu. Babu zikirin liktisali min alhaidi, babi da ya zo zai yi magana akan wanka a yayin da mace ta samu kanta akan al'ada ko jinin istihada. Hadisi na 201 kenan. Akhbarana Imran bin Yazid qala haddathana Isma'il bin Abdullah al-Adawi qala haddathana al-Awda'i qala haddathana Yahya bin Sa'id qala haddathani Hisham bin Urwa an Urwa an Fatimata binti Qais, daga Fatima binti Qais min bani Asad Quraish, annaha atat an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, ta zo wajen manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, fa zakarat, sai ta ambata annaha tustahadu, takan yi jinin istihada har ya wuce mata. Fa za'amat annahu qala, sai ta faɗi tare cewa lalle manzon Allah ya ce mata inna ma zalika irqun, duk jinin da ya wuce wannan level har ya kai inda kike faɗa, to ba jinin al'ada ba ne, ya koma jinin istihada, jinin ciwo. Sai ce mata inna ma zalika irqun, wannan lalle wani jijiya ne wanda shedan yake cizge shi. Fa iza aqbalatil haidatu, idan haidanki ya zo na kwanakin da kika saba, fa da'i salata, to ki bar sallah, babu sallah ba azumin a Ramadana ne, kuma ba saduwa tsakaninki da mijinki. Wa idza adbarat, idan kwanakin al'adanki ya gushe wanda kika sani, faghsili anki dami, to ki je ki wanke jinin, sun masalli sa'an nan ki yi sallah. Imam Abu Dawud ya rawaito wannan hadisin. Wannan hadisin zai mana bayani ne akan abin da ya shafi jinin al'ada, kamar yadda manzo Allah ya bayani akan sa da jinin istihada. Jinin al'ada manzo Allah ya bayani ya ce inna damal haidi damun aswadun yu'rafu, ya ce jinin al'ada jini ne wanda yake baki, likin yake yi kuma mata sun san shi. Kenan namiji baya jinin al'ada, saboda sai dai ya karanci abin da zai karanta, sai dai ya karanta abin da zai karanta. To Imam Shaukani yayi ishara da bayani mai kyau da akan jinin al'ada, bambancin sa da jinin istihada. Jinin al'ada ci jini ne wanda yake wato ainihin mai kauri, galizin kenan, muntinun, yana da kauri, yana wari, kuma ɗiga yake yi, likin yake yi. Sannan shi kuma jinin istihada, sannan baki ne, jinin al'ada kenan, baki ne, na da kauri, likin yake yi, kuma bayan haka menene na wari. Alamu nawa? Hudu. Jinin istihada ja ne, kaji shi menene? Ja ne, jinin ciwo kenan. Shi ja ne, ba shi da kauri, baya wari. Shi zaka ji kawai wari yake irin na al'ada, irin na jini. Shi bayi da wannan wari a gefe. Kuma sannan bayan haka malala yake yi, shi ba ɗiga yake yi ba. To kaga bambancin su. Duk lokacin da mace ta ga wancan alaman, to ya koma jinin ciwo. Lokacin da take ƙarƙashin wannan alaman, to tana ƙarƙashin jinin jinin mene? Jinin al'ada. Shine faɗin Allah, wa yasalunaka anil mahid Qul huwa adan fa'tazilu an-nisaa fil mahid wala taqrabuhunna hatta yatahharna wa idza tatahharna fa'tuhunna min haythu amarakumullah inna Allaha yuhibbu at-tawwabina wa yuhibbu al-mutatahhirin. To wannan kenan. To shine bayanin da manzo Allah ya mata a nan wajen. Kaga nata ya koma jinin ne, jinin ciwo. Saboda haka za ta ci gaba da sallanta, za ta ci gaba da azuminta, tunda jini ne wanda yake na ciwo, ba jini ne wanda yake na me na ba, na wato ainihin al'ada ba. Hadisi na gaba ya ce akhbarana Hisham bin Ammar qala haddathana Sahal bin Hashim qala haddathana al-Auza'i an az-Zuhri an Urwata an Aisha anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce idza aqbalatil haidatu faturki salata, idan al'ada ya zo miki to ki bar sallah. Wa idza adbarat, idan al'adanki ya ba da baya ya tsaya, faghtasili, to ki wanka. Shine manzon Allah ya ishara akan alaman me? Alaman tsayuwan jinin. Alama ne wanda malamai suka yi ishara a kansa kaman guda uku zuwa huɗu. Alama na farko shine an tara alqassa albayda, shine mace ta ga ruwa fatsi-fatsi, yalo yalo, kabewa kabewa ya zuba ƙarshen kwanakin al'adanta da ta saba. Zuban wannan ruwan yana tabbatar da cewa ta yi tsarki ne yanzu. An gane? Abu na biyu, bushewan al'auranta inda jinin yake zuba, sai ta ga ya bushe babu jini yanzu. Wannan na gwada mene? Ta yi tsarki, alaman tsarki ne. Alama na uku, ta je ta samo auduga ko tissue paper, sai ta saka al'auran ko tsumma, sai ta ciro shi babu jini. Wannan na gwada mene? Ta yi tsarki. Alama na huɗu shine ta ebo ruwa a bucket ko a fanteka ko a bahu, sai ta zauna akan ruwan na 'yan mintoci. Idan ta tashi sai ya kasance ba jini. Wannan yana gwada ta yi tsarki. Kun ji alamu? Wannan su ne alamun da mace takan gwada ta gane cewa tsarki ya zo mata ko bai zo mata ba. Idan ta ga ɗaya daga cikin wayannan alamu, to sai ta ɗauko wankan da muka yi bayani a kansa a farkon karatu. Yanzu lokacin wanka ya yi, sai ta je ta, sai ta yi wankanta wanka irin na al'ada, daga nan kuma sai ibada. An gane? Ba shi halatta ko da ta yi tsarki, mijinta ya kusance ta sai ta yi wanka. Amma ɗaukan azumi idan ta yi tsarki, ko da ba ta yi wanka ba a watan Ramadana sai ta yi tsarki ƙarfe 3, ya halatta ta iya mene? Ta iya ɗaukan azumi ko da ba ta yi wanka ba, daga baya ta yi wanka. Ana ɗaukan azumi ba a yi wanka ba, sai dai ba a saduwa ba a yi wanka ba. An fahimci wannan? Wayannan su ne ka'idodin da ya kamata kowane matashi ya ji tsoron Allah ya kiyaye, ya ilmantar da wato ainihin iyalinsa. Don muna samun matsaloli matuƙa gaya, musamman ga sabbin aure. Musamman ga sabbin aure sai a hankali. Yawa, sai a wayi gari ana tafiya irin na jahilci. La ilaha ula'i wa la ilaha ula'i, shi mijin bai sani bai, ta ma bata sani ba. Kaga akwai damuwa. Allah ya sauke. Wannan kenan. Hadisi na gaba, akhbarana Imran bin Yazid qala haddathana Isma'il ibn Abdullah qala haddathana al-Auza'i qala haddathana az-Zuhri an Urwata wa Amra an Aisha qalat, Nana Aisha tace ustuhidat Ummu Habiba, ya ce Ummu Habiba ta samu kanta cikin jinin istihada wanda ya wuce kwanakin al'adanta. Dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yi ishara akan haka, wanda kamar yadda za mu karanta. Ustuhidat Ummu Habiba binti Jahashin, Ummu Habiba binti Jahash ta wuce jinin al'adanta sai ya koma jinin ciwo 7 sinin, shekara 7 tana jini. Fashtaka da zalika ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ta kai ƙara wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam domin tambaya. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce mata inna hazihi laysa bil haida, ya ce mata wannan ba al'ada ba ne ba, ba jinin al'ada ba ne wannan, walakin hadha irqun, ya ce wannan wani jijiya ne da shedan yake balle shi jikin mace. Faga tasili, ki je ki wanka, sun masalli ki ci gaba da sallah, ko jinin na zuba ki sallan ki haka. Ku fahimta, Yayin da mace take jinin al'ada, baya halatta ta yi sallah, baya halatta ta yi azumi. Tana jinin istihada, za ta nemi part ɗinta ko ta yi ƙunzugu, ko jinin na zuba za ta yi sallah. Ko jinin na zuba za ta yi sallah. Wannan shine hukuncin damul istihada, kuma shine hukunci na wato ainihin jinin bari wanda aka yi barin tsoka na wata ɗaya. Mutum ne da matarsa sai ta yi bari cikin wata ɗaya, ko jinin na zuba an mata aboshin, za ta yi sallah a wannan ranar. Dan jinin istihada ne, ba jinin aihuwa ba ne ba. Kuna fahimtar magana? Mutum ne da iyalinsa sai ta yi bari cikin wata 2, a kanta akwai sallah akwai azumi in a watan Ramadana ne. Sai dai idan ba za ta iya ba saboda ta zubda jini, wannan wani abu ne na daban. Amma dai akan ta akwai sallan azhar, akwai sallan la'asar, akwai magariba, akwai isha'i, akwai asuba. Mutum ne da matansa sai ta yi bari cikin sati 2, cikin wata ɗaya, cikin sati 3, cikin wata 2 da sati 2, cikin wata 2 da sati 3, daga wata 3 da ya ƙasa bai zama halitta ba ɗan. To sai aka ce sai an mata aboshin, aka je aka mata wankin ciki. Aka yi wankin ciki, ta dawo daf sallan azhar, ta sa pad ɗinta ko ta yi ƙunzugu ko ta yi always ɗinta, to a kanta akwai sallah a wannan ranar, akwai azumi a wannan ranar. Sadaka sai ta yi alola ta yi sallar da. Kuna fahimtar hukuncin? Wannan shine abin da malamai suka yi ishara akai. Sadaka cikin zuban cikin wata ɗaya, zuban cikin wata 2, zuban cikin wata 3 yayi ƙasa, ɗa bai zamo halitta ba, iya jini ta zubar da tsoka, wannan baya sa ta ɗauki jinin biki, za ta ɗauki hukuncin damul istihada ne, jini lalataccen jini da ya zuba. Shi kuma lalataccen jini baya hana sallah, baya hana azumi, baya hana kusanci zuwa ga namiji in bai da kyama. Kun fahimci magana? Wannan shine isharat wanda malamai suka yi. Kaje ka duba littafin Sharhul Mumti da aka tarar da maganganu masu yawa na malamai akan wannan. Duba fatawar lajnatud da'ima da isharat din da suka yi akan wannan. Duba fatawa Sheikh bin Baz rahimahullah da ya ishara akan wannan. Kun fahimci maganar? Duba maganar Sheikh Muhammad bin Salih Al-Usaimin a cikin Ahkamu Dam Tabi'iyya. Allah ya datar da mu. Wannan kenan. Kun fahimci hukuncin? Saboda haka akan ta akwai me? Akwai sallah, akwai azumi kenan. Hadisi na gaba ya ce akbarana Rabi' bin Sulaiman bin Dawud qala ya ce haddathana Abdullah bin Yusuf qala haddathana Al-Haysam bin Humayd qala akhbarani An-Nu'man wal Auza'i wa Umm Mu'ayd wa huwa Hafs bin Gailan an az-Zuhri qala akhbarani Urwa bin Zubair wa Amratu binti Abdurrahman an Aisha qalat, Nana Aisha tace ustuhidat Ummu Habiba binti Jahash imra'atu Abdurrahman bin Auf. Ummu Habiba binti Jahsh matan Abdurrahman bin Auf ta yi me? Ta samu kanta cikin istihada. Ta samu kanta cikin mene? Cikin istihada. Wa hiya ukhtu Zainab binti Jahsh, ita ma ƴar uwan Zainab binti Jahsh ne. Kamar yadda Hamna binti Jahsh ƴar uwa ce ta Zainab matar manzon Allah, wanda aka daura aurenta a sama. Allah ne da kansa ya daura aurenta. Wanda inda a ce akwai wani abu da manzon Allah ke iya barinsa dan kara. Ka san yanzu in abu ya faru sai a ce ku ba ku da kara, ba za ku musu kara ba. To manzon Allah baya barin abu dan kara in dai gaskiya ne. Ina fatan kun gane. Shi yasa ba za mu fasa cewa ba a ta'aziyya wa dan bid'a ba dan kara. In dan bid'a ya mutu ba a masa ta'aziyya. Ba a ce Allah ya ji kansa, sai dai ka ce sannun mu dai. Ina fata an gane. Allah ji kan musulmi. Idan ka ga mutum ya fito a platform ɗinsa ya yi rubutu, ɗan bid'a ya mutu, wanda ya ɓatar da mutane, ya ɗaura mutane akan salatul fati, ya ɓatar da hadisan annabi, ya ɗaura maganganun Shehu Tijjani, ya ɓatar da maganganun sahabbai, ya ɗaura maganganun Shehu Inyasi, ya mutu kuma kai dan munafurci ka fito ka zo kana rubuta inna lillahi ma akaza wa lahu ma da, kai munafiki ne.
Prof, kai munafiki ne Prof. Wallahi munafiki ne kai. Ba addinin Allah da musulunci da sunna na gaskiya kake yi ba, addini siyasa kake yi. Kuma duk abin da kake so da ikon Allah, in dai damuwarka shine ka tallata sunnarka, ka saida addininka, ka sayo kujerarka, wallahi tallahi Allah sai ya jarabce ka. Wallahi ba za ka samu kujeran ba. Insha Allah sai ka rasa kujeran. Abin da ka fi so a duniya, kujeran aski, kujeran shugaban ƙasa, ko kujeran gwamna, ko kujeran sanata, wallahi sai Allah ya hana ka. Insha Allah. Yawa. Saboda ba za ka rusa sunna ba. Mutane da yawa sukan yi relayin akan magananka. Yawa. Amma ba sunnan ba ne a gabanka, kujeranka ne kake kallo. Yawa, to da ikon Allah sai Allah ya jarabce ka da son kujeran kuma ya hana ka. Yawa. Shine in zaka tsaya kai addinin ka, ka tsaya kai addinin ka. Ba a yin addini dan a gamsar da wani. Yawa. Cewa duniyar musulunci ta rasa wani babban jigo ƙarya ne. Allah ya tsine wa mai ƙarya. Waye jigon? Waye jigon musuluncin? Allah ya tsine wa mai ƙarya, Allah ya la'ani mai ƙarya. Yawa. Ba wani jigon musuluncin da aka rasa. Yawa, jigogin musulunci da aka rasa sukan a lokacin duniya ta girgiza. Yawa. Kuma mun ga alama a garin. Yawa. Amma sun mun bukumun umuyun, in sun mutu gwamnati ta yi hutu ma ba za ka gane mutuwa aka yi a garin ba, sai baki sun shigo. Kowa na damuwansa. Shine. Saboda haka munafurci ne, munafurci ne, munafurci ne wallahi. Kana malamin Ahlus sunna ka koma gefe kana mika ta'aziyya wa mabarnacin da ya barna ya rusa addinin musulunci, wallahi munafurci ne wannan. Yawa, kuma Allah zai jarabce ka. Allah zai jarabce ka mana. Ah, ina munafurcin da ya wuce mutum yana raye kana ce abin da yake kai shirka ne, da shi da ɗalibansa kana cewa abin da suke kai mushirkanci ne, kuma yanzu ya mutu ka zo kana masa mene? Kana bibiyan bayan gawansa. Kai munafiki ne. Munafiki ne kai. Yawa. Saboda mu ba ma yin addini da mu gamsar da wani. Ba ma addini da mu gamsar da wani. Shan koko ɗaukar rai. Yawa. Saboda haka ka tsaya ka yi addini tsakaninka da Allah. Manzo Allah baya kara. Wallahi manzo Allah baya kara. Akan gaskiya ba kara. Inda manzon Allah, kamar yadda nake faɗa muku, zai iya yin kara akan wani abu, wallahi da bai auri matan Zaidu ba. To amma Allah madaukakin sarki shi ya daura auren a sama, umarni aka yi wa annabi. Zaidu ɗin nan a gaban annabi ya tashi tun na dan ƙarami, har wasu suna ce ma dan annabi ne, wasu ma ba su san ba ɗansa ba ne. Allah ya saukar da aya ya ce ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah wa khataman nabiyyin. Allah ya ce ud'uhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah fa in lam ta'lamu aba'ahum fa ikhwanukum fid din wa mawalikum. Allah ya ce ku kira su da sunan babunansu, iyayensu. Da ana ce masa Zaid ibn Muhammad. Kun fahimta? Sai aka kuma ana ce masa mene? Zaid ibn al-Harith. Aka kira shi da sunan babansa na asali. To a gidan annabi ya tashi tun na ƙarami, manzon Allah ya raine shi a matsayin uba, yana kallon manzon Allah a matsayin baba. Ya saki mata dan manzon Allah ya datse, dan Allah madaukakin sarki cikin hikimar sa kai ya datse duk wata alakan da ta tabbatar da ɗani na annabi. Sai Allah ya umarni wa annabi ya auri matar, kuma aka ɗaura auren daga sama, aka yi umarni wa annabi, kuma ta tare a gidan annabi. Ita ce Zainab binti Jahsh, bayan rabuwanta da wani da Zaid. To musulunci ba ruwansa da kara, gaskiya ya sani kawai. Inna Allah la yastahi min alhaqi shay'a. In ka aikata alkhairi, ka rayu akan sunna, kai kira akan sunna, ka mutu akan kira zuwa ga sunna, ka rayu akan raye sunnonin annabi da fada da shirka da fada da bid'a, in ka mutu sai mu ce ka rayu akan sunna. Ko ba ku gane ba? Idan ka mutu ka rayu akan bid'a, ka raye bid'a, ka yada sharri, ka kira wato Ahlus sunna a matsayin yan zina dukkaninsu, ka ba su certificate na zina duk gaba ɗaya. Yawa. Ka yada sharri a cikin al'umma, in ka mutu sai mu ce kai masharranci ne. Wallahi babu yadda za a yi ka shuka gero ka zo ka mene, Ka girbi duma, ba zai yiwu ba. Babu yadda za a yi baka shuka ba ka zo ka girbi, bai yiwuwa. Sai da duk wanda ya shuka, duk abin da ka shuka wallahi shi da ka girba. Duk abin da ka shuka shi da ka girba. Yawa. Sadaka yana mamakin munafukan malamai, munafukan malamai masu fuska biyu. Yawa. Munafukan malamai malam. Yawa, sun maida addini siyasa a cikin rayuwarsu. Yawa. Allah ya shiryar da mu, Allah ya daura mu akan daidai. Saboda haka kowa ya san inda muke mu. Yawa, saboda in ka san inda muke, ka san matsayin mu, da ka samu akan ka sauƙi. Yawa, ba ma taɓa yin wani abu domin mu yadda da wani. Wallahi. Yawa. Shine. Wannan ya maka message, wannan ya ce kaza, da Allah abi a hankali malam ayi wane ne. An ce muku ni na karɓar manhaji daga wajen wani ne? Ni ba na karɓar manhaji daga wajen wani. Yawa, duk abin da kaga za mu yi shi, duk abin da kaga za mu yi shi, za mu yi iya bakin ƙoƙarin mu koran mu ya ɓaci ya kasance ba mu fita akan tsarin manhajin magabata ba na ƙwarai. Yawa. Amma ba a bani umarni ni. Ba na karɓar saikula daga wajen kowa. Ko kai magana kai a banza ne kawai. Yawa. A zan auna abun ne in gani shin ya dace. Addinu mabniyun alal masalihi, me maslahan abun, me mafsadansa, yaya mutane za su bata sanadin abun, yaya za su yi abun nan, kuma sannan ko da abun zai bata wa mutane rai, a'a ya dace da addini, akwai masali a cikin sa. Wallahi idan duk ƙasan nan ransu zai ɓaci a kaina, in na san addini ne, na rantse da Allah ba wanda ya sai hana da faɗa. Bari ga ma gaskiya, in baka sani baka sani ma. Yawa, in za a kona gari ni ba kes ina ba ne wannan, wallahi sai mun faɗa. Yawa. A to amma da mu duba mu gani shin ya dace da addini? Ya dace da addini za mu yi. In ya saba wa addini za mu bar shi. Ya dace da manhajinmu? Bai saba manhajinmu ba? Shikenan za mu yi. In ya saba manhajinmu za mu bar shi. Ko da ka mana abin da kai ba daidai ba ne ba, za mu hakura mu ƙyale ka. Saboda mu yi iya bakin ƙoƙarin mu kar mu fita akan da'irar manhajin Ahlus sunna. Amma kowa ya sani amma ba daidai ba, an cutar da mu. Yawa, famani itada alaikum fa'tadu alaihi bimisli ma atada alaikum wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atan misliha. Yawa, wa in aqabtum fa'aqibu bimisli ma uqibtum bihi, amma wala in sabartum la huwa khairul lisabirin. Yawa. To shi yasa muke gaya musu ƙofar buɗe ƙofan barna da rashin mutunci da ɗeban albarka ba daidai ba ne, saboda in kai aka zo aka ce za a maka to ba zai ma daɗi ba. A yanzu ka duba ko tsakaninmu da wannan maran mutuncin na Bauchi, wanda shi damuwansa kullum zagin Dr. Idris da cin kafan da awarsa shine gaba. Yawa. Ai mutane suna zargi akan hawan da aka masa akan tayi zafi, amma su ba su san me yake yi ba, ko sun sani sun manta. Yawa, ko kuma saboda Allah ya rufe shi, ya rufe sautinsa, babu shi ba labarinsa, shi yasa hala mutane ba su sani ba. Yawa, mutunta mara mutunci asara ne. Yawa, har a kullun duk lokacin da za mu yi magana ku dinga mana adalci. Akwai mutane masu kima, masu mutunci wanda muke mutunta su, baka taba jin mun yi magana akan su, ko da akwai sabanin fahimta tsakanin mu da su. Yawa, yanzu ka ɗauka Sheikh Sa'idu mai kwana gusa, akwai bambancin fahimta tsakanin mu da shi, amma Allah muna ɗaukar sa matsayin malami ne, ko da akwai bambancin fahimta tsakanin mu da shi. Saraka ko magana muka tashi za mu yi, zaka san maganar da zaka faɗa akan sa, malamin sunna ne, ko da akwai bambancin fahimta tsakanin ka kai da shi. Haka ne Sheikh Malam Musa Lukuwa, mun san abin da za mu faɗa, ko da masalan mun samu sabanin fahimta ne muka tashi za mu yi raddi, dole ka san me zaka faɗa, saboda mene? Malamin sunna ne mai ƙoƙari, ba a ce dole dole kun yi ittifaki akan komai ba. Amma akwai waɗanda fa su kullum ba su da aiki banda kawo matsala wa sunna. Yawa, so an musu talalaman ya gagara, an bi su ta ƙasa ya gagara, me ya kamata? Mu turara su shine kawai. Yawa, to sai ya ji tururi tukunna, sai ya fito, sai ya fara janye abubuwan da yake yi, shine. Yawa, saboda haka a dinga mana adalci. So da yawa sai an taɓa mu, ko an taɓa sunna, ko an taɓa addini, ko an taɓa sunnonin annabi, ana neman a jirkita su, ko an kawo shirka, kake jin Maganganu masu zafi a bakinmu. Yawa. Shine. Saboda haka abin da nake faɗa shine ni dai ba yaron kowa ba ne, ina da faɗa. Kama kwantar da hankalinka. Ba kuma na karɓan me umarni daga wajen kowa. Yawa. Allah kaɗai da shi muka dogara, kuma duk abin da za mu karanta za mu duba mu gani ya dace da manhajin Ahlus sunna. In ya dace da manhajin Ahlus sunna za mu karantar. Yawa. Shine. Amma ba abin da kake gani ba, kai ba abin da kake gani ne za a yi ba, a abin da ya dace ne za a yi. Ka fahimci wannan karatun da kyau. Ba abin da kake gani za a yi ba. Ko a cikin ƴan uwanka akwai ƴan bid'a, ko akwai wane ne, ko kanin babanka, ko kun yi makaranta tare, ko kuma baban abokinka ne, wannan duk kes ɗinka ne, kai ka san wannan. Ba mu da kes da wannan mu. Allah ya sa mu gane wannan kenan. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi ba idan aka zo maganan gaskiya ba maganan kara a ciki. Saboda haka Zainab binti wato Ummu Habiba yar uwa ce wa Zainab binti Jahsh. Fastaftat Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ta je ta tambayi manzon Allah. Fa qala laha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce mata inna hazihi laysat bil haida, wannan abun da ya zo miki ba haida ba ne, walakin hadha irqun, ya ce wannan wani wato ainihin jijiya ne. Fa iza adbaratil haidatu fagtasili, idan haidanki ya ba da baya to ki wanka, wa salli ki sallah. Wa idza aqbalat, idan al'ada ya zo miki kika ga yadda yake, irin bayanan da muka yi akan jinin al'ada, kauri mai wari mai kaza, faturki laha as-salat, to ki bar sallah a wannan hali. Qalat Aisha, Aisha tace fa kanat taktasilu kulli salatin, sai ta kasance tana yin wanka ma kowane sallah, sallan azhar da ta masa wanka, wa tusalli, sai ta yi sallah. Wa kanat taktasilu ahyanan fi mirkani fi hujriha fi hujrati ukhtiha Zainab wa hiya inda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Yace a wani lokaci takan yi wato ainihin wanka, in ta yi wankan na akwai dan akwashi, dan wani dan abu kaman tulu haka da suke sa shi a ƙasa, sai ta sa a ƙasanta, jinin na zuba sai ta saka a ƙasanta. A gidan manzo Allah sallallahu alaihi lokacin ta zo wajen ƴar uwanta kenan. Hatta anna humratad dami la ta'alul ma, har ya kasance wato ainihin jinin yana ɗaukaka akan ruwa da yake wannan, da yake cikin wannan ɗan fanteka ɗin. Wa kanat tagsilu, wato ainihin wa takhruju, sai ta fita bayan ta je ta yi wanka, duk alamun jinin ya babbata ta. Wa kana wa takhruju, sai ta fita, fa tusalli ma rasul sallallahu alaihi ta je ta yi sallah tare da manzon Allah a masallaci. Fama yamna'uha zalika min as-salat, hakan bai hana ta sallah, ga jinin na zuba a jikinta, takan tafi da dan akwashi ta saka a kasanta a cikin masallaci, jinin na diga kuma tana sallanta, saboda jinin istihada ne ba jinin haida ba ne ba. Kaga wannan hadisi ne da ya tabbatar da cewa lalle ƙwarai da gaske wannan jini baya hana mene, baya hana sallah, ba kuma ya hana azumi. Allah ya sa mu dace. Wannan hadisin hadisi ne wanda yake Imam Muslim ya rawaito shi. Hadisi na gaba, akhbarana Muhammad bin Salamata qala haddathana Ibn Wahab an Amr bin Haris an Ibn Shihab an Urwata wa Amrata an Aishata anna Umma Habibata, lalle Umma Habiba khatanata Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam tahta Abdurrahman bin Auf. Yace Ummu Habiba ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ita mata ne na Abdurrahman bin Auf. Ta tambaye shi ustuhidat 7 sinin, tana cikin tayi al'ada na tsawon shekara 7. Istaftat Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ta tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fi zalika akan haka. Fa qala sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce mata inna hazihi laysa bil haida. Manzon Allah ya ce mata wannan ba haida ba ne ba, walakin haza irqun, wannan wani jijiya ne da yake ballewa, faktasiri ki wanka wa salli ki sallah kawai. Hadisi na gaba, akhbarana Qutayba qala haddathana Laysu an ibn Shihab an Urwa an Aisha qalat, tace istaftat Ummu Habiba, tace Ummu Habiba ta zo ta yi tambaya, bintu Jahashin ta tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fa qalat, tace ya Rasulullah, manzo Allah inni ustahadu, tace ya Rasulullah ni ina yin jinin istihada. Fa qala, sai manzo Allah ce inna ma dhalika irqun, lalle fa wannan wani wato ainihin jijiya ne, faqtasili ki wanka wa salli ki sallah kawai. Sadaka kwanakin da kika san kina al'adan ki kwana 7 ne, in ya cika sai kika ga jinin ya juye ya zama wani abu, to ko na zuba da ki cigaba da sallan ki da azumin ki. Fa kanat taktasilu li kulli salatin, ta kasance takan yi wanka ma kowane sallah, takan yi wanka irin na janaba sai ta zo ta yi sallah din ko da jinin na zuba.
Akhbarana Qutayba qala haddathana Laysu an Yazid ibn Abi Habib an Ja'far bin Rabi'a an Irak bin Malik an Urwa an Aisha anna Umm Habibata sa'alat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an ad-dami qala, tace Aisha radiyallahu anha tace ra'aitu mirkanaha mala'ana daman, tace na ga dan akwashin da ake sawa a ƙasan nan yana ƙasanta ya cika da jini. Fa qala laha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce mata imkusi qadara ma kanat tahbisuki haidatuki, ki tsaya ki irga kwanakin da kika san kina al'ada. Akwai mace da take al'adan kwana 3 a wata, sai ta yi tsarki na tsawon kwana 27. 27 dai kasance duka cikin tsarki take, sai ta yi kwana 3 tana al'ada, daga nan sai ta yi tsarki. Akwai mai yin kwana 4, da ta yi kwana 26 ne tana cikin tsarki. Akwai mai kwana 5, kwana 25 da ta yi tana tsarki, kwana 5 na al'ada daga nan ta yi tsarki. Akwai mai 7, akwai mai 10, akwai mai 12, akwai mai 15. To kowace da ta irga adadin kwanakinta ne da ya kamata. Daga nan idan ya tsare wannan kwanaki ya tsallake, ta dubi jinin ta ga ya sauya, to za ta ci gaba da sallah, za ta ci gaba da azumi, ko da jinin na zuba. Ya koma damul istihada kenan. Wannan kenan. Yace summa gatasili, sa'an nan ki wanka. Wannan lafazin Imam Muslim ya rawaito shi da Imam Bukhari. Akhbarana Qutayba marratan ukhra wa lam yazkur Ja'faran. Yace Qutayba ya rawaito bai ambaci Ja'far ba, wanda wannan riwayar Imam Nasa'i ne ya farlanta da shi kadan sa. Akhbarana Qutayba an Malik an Nafi'in an Sulaiman bin Yasar an Ummi Salama ta'ani anna imra'atan kanat tuharaqu dam. Yace wata mace ta kasance tana zubar da jini ala ahdi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, a lokacin manzon Allah. Fastaftat laha Ummu Salma, sai Ummu Salma ta tambaya mata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqala, sai manzo Allah ce litanzura adadan layali, ta yi dubi zuwa ga adadin daranni, wal ayyam, da kwanaki, allati kanat tahid, wanda take yin al'ada a ciki, min ash-shahri, a cikin wata, qabla an yusiba alladhi asabaha, kafin jinin da ya same ta ya same ta. Faltaturki salata qadri zalika, sai ta bar sallah adadin kwanakin wannan, min ash-shahri, a cikin wata. Kwana 7 ne, to da bar sallah na kwana 7. Kwana 8 ne, za ta bar sallah na kwana 8. Kwana 5 ne, za ta bar sallah na tsawon kwana 5. Sai ce fa iza khallafat zalika, idan wannan kwanaki din suka wuce a haka, faltaktasil, sai ta yi wanka, summal tastasfir, summa litusalli, sa'annan wato ainihin ta yi wato ainihin kunzugu. Bayan ta yi wanka sai ta yi kunzugu, ta ci gaba da wato ainihin sallanta ko da jinin nasu ba. Ko da jinin nasu ba, wato ainihin za ta ci gaba da sallanta. Wannan hadisin Imam Abu Dawud ya rawaito shi, kuma Imam Ibn Majah shi ma ya rawaito hadisi din. Saboda haka wayannan hadisai dukkaninsu suna ishara ne akan hukunci na wato ainihin al'adar mace wanda ya tabbata kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ishara akan wannan. Wannan zai fito mana fili ashe addinin musulunci addini ne na karatu. To duk wayannan hukunce hukuncen dan Allah, waye na ka same su a cikin Alkur'ani? Wannan akwai shi a Alkur'ani ne? Babu. To wannan shine zai gwada maka barnan masu da'awan Qur'ani zalla. To ƴan da'awan Qur'ani zalla sai suka bayyana, suka ce yanzu duk wannan hadisan dukkan ayi amfani da su. To ya za yi da mace mai al'ada? Ya za yi da mace mai istihada? Ya za a yi wai da macen da ta wayi gari ta yi bari? Ya za yi da mai nifasi? Ya za yi da su? Yawa. Ya za yi da su? Duka idan mutum ya fito ya ce wannan abun ba zai yi aiki ba a addinin musulunci, to ya za yi da wayancan? Ya zamo barna. Ina ba ta an fahimta. Saboda haka babu shakka ya ƴan uwa, hukunci na addinin musulunci wannan yana bayani ne akan hukunce-hukunce wanda suke tabbatattu akan jinin al'ada da kuma jinin istihada, wanda mun yi ishara akan wannan, mun yi kuma bayanin bambancin da ke tsakaninsu. Sai dai wankan da ake kowannen su a yayin ibada, to wannan wankan wato ainihin iri ɗaya ne, niyya yake bambance su kawai. An gane wannan? Allah madaukakin sarki ya samu dace. Ina ga sai mu dakata haka, za mu tashi babu zikiril aqra'i, babu da dai magana akan wato ainihin tsarki na al'ada, wato yanda Allah madaukakin sarki ya bayani akan wato ainihin alquru da kuma yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayani akan sa. Wannan zai tabbatar maka babu yadda dai mutum yayi addini babu mene, babu hadisi, ba zai yiwu ba. Wallahi idan ba haka ba barna za a yi, barna mai girman gaske. Saboda haka mu yi ƙoƙari Mu zaunu akan abin da manzon Allah ya bar mu da shi. Manzon Allah ya gaya mana taraktu fikum saqalain ma in tamassaktum bihi lan tadillu min ba'di. Yace na bar muku abubuwa masu nauyi guda biyu. In kuka yi riko da su ba za ku bata ba. Kitab Allah wa sunnati rasulillah. Littafin Allah da hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda su ne wayannan wanda za mu karanta mu ji addini mu ƙaru. An gane wannan? Wannan kenan. Allah madaukakin sarki ya samu dace, Allah ya datar da mu. Mun tsaya akan hadisi na 209, in muka zuwa kai da mu tashi shine babu zikiril aqra'i. Babi da dai magana akan mene? Akan wato ainihin tsarki. Allah madaukakin sarki ya samu dace, Allah kuma ya datar da mu. Kamar yadda nake ishara a ɗazu akan cewa Ahlus sunna, ba wani Ahlus sunna da yake yin sunna da munafurci. Ahlus sunna dan kaifi ɗaya ne. Ahlus sunna yana da manhaji, to kuma yakan zauna akan manhajinsa a yayin da wani abu ya faru. Idan aka samu wani mai yaɗa ɓarna, mai yaɗa sharri ya mutu, menene matsayin yi masa ta'aziyya, yin ta'aziyya ma waɗanda suka mutu ko addu'an wanda ya mutu akan barna? Ka duba manhajin Ahlus sunna zaka samu, in dai kai Ahlus sunna ne ba rubebbe ba. Shin Ahlus sunna sukan yi wuf ne su fara isar da sako, ko kuma a'a idan kana ga imaninka bai kai ka yi jawabi akan faqati adabirul qaumil ladina zalamu ba? Alal aqalli Allah madaukakin sarki ya sa sharrin da ake yadawa, bid'ar da ake yada ta, shirkan da aka yada ta, alal aqalli Allah ya datse shi. Ya to in ba za ka iya wannan maganan ba, yi gum sunan wani ƙauye, yi gum da bakinka, ba ruwanka, sai ka yi shiru. An gane wannan? Amma Ahlus sunna na ƙwarai ba a kallonsa wajen ta'aziyyan ɗan bid'a mai yaɗa sharri. Ya kamata ku sani yan bid'an fa ba muna magana kan muridai ba. Ka rabu da muridai. Muridai yan abiyarima ne a sha kiɗa. Shi muridi idan ya mutu makwabcinka ne kana iya yi masa sallama. Duk mutumin da yake yaɗa sharri, sharrinsa tana tafashi. A musulunci ba a zuwa a yi kaka gida akan gawansa a matsayinka na Ahlus sunna. Dan ganinka a wajen zai sa ya zamto daga mubta'id ya koma muqtarib, ko ya koma wato ainihin muqtadi. Maimakon jama'a su yi nesa da shi da irin halinsa da irin aikinsa, to sai ya zamto abun koyi. Ina fata an gane, sai a koma ana koyi da shi. So saboda haka in aka samu wani mutum wanda ba Ahlus sunna ba ne, ya karantar da wani addini ne, ko addinin Shehu Tijjani, addinin Inyasi su ya karantar ba addinin musulunci ba, sai ya zo ya mutu. To idan ya mutu babu wani maganan cewa Allah ya masa kaza, Allah ya yi kaza kaza, ba ruwanka. Suka ce Allah ya ji kan musulmi, lamarinsa na wajen Allah. An ji wannan? Yawa. Amma kuskure ne kai malamin sunna, kuskure ne kai ɗalibin sunna da aka san ka a ina, a platform ɗinka ka fito kana yabo, kana tabbatar da wane ne wane ne, wannan barna ne. Yawa, alal aƙalli Allah ji kan musulmi, alal aƙalli sannun mu dai, shikenan. Yawa, an ji wannan? Wannan shine. Kuma wannan abun ba neman fitina ba ne, ba neman tada hankali ba ne, a aqidar mu ne. Haka abin yake. Yawa, haka abin yake. Shine. So duk da na ji wasu suna ta maganganu akan cewa ai da inda a ce yadda yanzu ake ta maganganu akan wani ya mutu ana magana a kansa, da a ce su ma Ahlus sunnan in aka ce nasu ne ya mutu za a samu mutanen banza daga can su ma su zo suna zage-zage kamar yadda a yanzu ake samu wasu ke faɗan magana. Ai dama mu abin da yake tabbatacce a aƙidar mu shine rattababbe, idan mutum yana yaɗa ɓarna ya mutu ba ma zuwa mu yi kaka gida a kansa. Wannan aƙidar mu ce. Ba fa kawai malami ba, a'a, ko ɗan kidnapping ne, an gane, ko wanda ɓarnansa ta yi ta fito fili ne, to ba za a zo kansa ba.
Gagarumin ɗan fashi, kowa ya san shi, gagarumin mazinaci ne, yana da gidan karuwai da ya gina da kansa, sai ya mutu. Sai ya ce wani malamin ahlus sunna ya zo ya ɗauko shi, shi zai zo ya masa sallah? A'a, ba daidai ba ne. Kuma ba shi halatta a gan shi yana masa mene, yana masa ta'aziyya. Yawa. Saboda haka mu duk wani wanda ya yaɗa barna ba ma kai kawo a kansa, ba ma kai kawo a kansa, sai mu bar shi. Yawa, namu ido, namu sannun mu dai, wannan shine. Amma a ganka kana kai kawo, wannan ba daidai ba ne ba. Wasu na kafa dalili da Ibn Makhluf. Ibn Makhluf lokacin da Ibn Taymiyyah ya ji wajen ta'aziyyarsa, Ibn Makhluf shi ya daura Ibn Taymiyyah, alkali ne. Amma Ibn Makhluf ba malamin biɗa ba ne da ya yada biɗa, shi menene, alkali ne shi. Mun taba wannan maganan har nake ce musu, nace dan Allah su kawo min littafi guda ɗaya wanda Ibn Makhluf ya mene ya buga da sunan ya ba da kariya wa biɗa, kuma Ibn Taymiyyah ya kama hanya ya je gidansa ta'aziyya. Ba za ka iya kawowa ba, babu. An samu mabarnata da suka mutu a lokacin wa Ibn Taymiyyah na rayi, ya je gidajensu? Bai je ba. Irin su Ibn Mubarak, irin su Imam Shafi, idan aka samu mutumin banza ya mutu, mutumin da ya yada sharri, ba sa zuwa gidansa, ba sa masa ta'aziyya. Yawa, an fahimci wannan? Saboda haka Ibn Makhluf da rubabbun ahlus sunna suke cewa Ibn Taymiyyah ai ya je gidan Ibn Makhluf. To Ibn Makhluf ba malami ba ne, Ibn Makhluf alƙali ne. Kuma na tura ƙalubale a kawo min littafi guda ɗaya tak wanda Ibn Makhluf ya buga da sunan ba da kariya wa biɗa, kuma Ibn Taymiyyah ya je gidansa bayan ya san ya buga wannan littafin. Kaji ɗaya? Ibn Makhluf baya wa'azi, bai kira kowa akan biɗa ba, amma dan biɗa ne. Hasali ma shi ya daura Ibn Taymiyyah, yayi sanadin da ya tafi gidan yari. Bayan an sake Ibn Taymiyyah shine ya rasu. Da ya rasu Ibn Taymiyyah riko hannun Ibn Kasir ya ce zo mu je mu musu mene, musu ta'aziyya a gidansu. Har mutane suka ji mamaki suka ce mutumin da ya ma sharri ya daure ka kuma ka zo masa ta'aziyya. To ku tantance me yaɗa biɗa da daura mutane akan biɗa da kawar da su akan sunnan annabi daban yake dawa da wanda shi dan biɗa ne. Sadaka ko yanzu muridi ya mutu bai karantar da kowa ba, bai daura kowa akan bid'an ba, shine kawai dan abiyari mai asha kiɗa ne, yan ina da maulidi ne, shi ya zata ma ɗariƙan ita ce maulidi. Ya mutu, za mu je mu masa sallah, za mu yi ta'aziyya wa ƴan uwansa. Ina fata kun gane. Amma me yaɗa ta fa? A'a, ko da wasa. Saboda zai ba da dama ma waɗanda suke tafiya akan tsari irin nashi su ci gaba. Yawa. To wannan shine karatun da ya kamata mutane su gane shi. In ka gane wannan zaka zauna lafiya. Kuma haka har Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yayi haka. Shi yasa ba za ka samu ko hadisi da ifi da Annabi ya ce Allah ya ji kan Abdullahi ibn Ubay ba. Babu. Babu. Ko hadisi da ifi babu. Annabi da ya buɗe baki ya ce Allah ya ji kanwa Abdullahi ibn Ubay ba. To saboda a lokacin manzo Allah ba bid'a, sai me? Sai dai munafurci. Ko ba ku gane ba? Yawa, da manzon Allah ya zo ya rasu sai aka samu bid'a, sai ta koma daidai da munafurci. Ƴan bid'an wannan lokacin daidai suke da munafukan ina wancan lokacin. Yawa, to da akwai bid'a a lokacin annabi, da annabi ya tabbatar da wayannan ƴan bid'a ce, ƴan bid'a ne, su ma ba zai musu ba zai musu sallah ba. Saboda suna zuwa da akasin da abin da annabi ya zo da shi. Suna ganin annabi ya rage wasu abubuwa, su ne za su cika shi. To kaji kenan. Saboda haka ya ƴan uwa mu ji tsoron Allah, mu tsaya mu yi sunna tsakaninmu da Allah. As-sunnatu hiya al-islam wal islamu huwa as-sunna. Sunna shine musulunci, musulunci shine sunna. An ji wannan? Allah madaukakin sarki ya sa mu dace, Allah ya daura mu akan daidai, kurakuran mu Allah madaukakin sarki ya yafe mana.
Allah madaukakin sarki ya sa mu cikin al'umman da suke yin jiji da yake musu amfani. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Na'am malam, wa alaikumus salam wa rahmatullah.
Malam, ina ƙarin bayani akan
Na'am.
wannan hadisi kitabu kotun salat da ya zo akan babu ma ja fi duluki shamsi wa gasaqil layl.
Na'am. Wa gasakin layl, na'am. Wanda ya zo a cikin Muwatta Malik.
Ina ƙarin bayani akan duluki shamsi idan fa alfai'u wa gasaqil layli istima'ul layli.
Na'am. Eh. Na'am. Yana magana ne akan cewa duluki shamsi iza fa'al fai'u shine idan ya kasance wato ainihin inuwanka idan ya karkata zuwa ina, zuwa gare ka. Amma kuma shi wannan gasakin laili shine mene? Idan dare ta shiga. Shine sallolin da ake yin su sallan azahar. Kaga ai shi iza zalati shamsu ne. Idan rana ta yi zawali, kaga shine mene? Lokacin inuwanka ai zai bayyana, amma ba zai fito ba sosai. Shi kuma wancan sallan la'asar shine iza kana zillaka mislaik, idan ya kasance inuwarka zai fito kamanka. Daga lokacin da inuwanka ya kai misalin kwatankwacinka, to lokacin sallar mene? Sallar la'asar ya shiga, ya fara shiga kenan. Har inuwanka ya kai misalin ka biyu, wannan ya mene? Lokacin sallar la'asar ne, har zuwa lokacin da mene? Har zuwa lokacin da rana zai faɗi. To kaga sallar magariba ya shiga kenan. Shi kuma wancan gasakin laili shine idan dare ya riga ya shiga. Idan dare ya shiga, kaga sallar magariba rana ya faɗi, dare ya fara shiga duhun dare, to wannan lokacin sallah na magariba kenan da kuma sallah na isha'i ya shiga. Wannan kenan.
Idan inuwan ka ya zo gare ka.
Na'am. Shine malaman mu a zaure sukan kwatanta, sukan ce mutum ya nemi wani dan itace ko biro. In kana so ka gane lokacin sai ka tsayar da shi. In ka gan shi a kwatankwacin mene tsayinsa, in ma baka ganewa da wancan. Yawa, to lokacin sallan yayi kenan. Yawa.
Salamu alaikum.
Shine. Na'am, wa alaikumus salam.
Malam, mutum akan ta'aziyya ɗan bid'a.
Na'am, maganan ta'aziyya wa dan bid'a.
To a ɗauka ma misali a cikin malamai magabata akwai wanda ya kuskure ta'aziyya wa ɗan bid'a.
Na'am. Na'am.
Ai ba nuna haka addini ne saboda kuskure sai a bar masa kuskure ga abin da annabi shi za a ɗauka.
Gaskiya ne. Yace misalin ta'aziyya wa dan bid'a, a kaddara a cikin magabata ma akwai wanda ya kuskure a fahimtarsa yake ganin shi zai iya yi. To ai fahimtarsa ce. Tunda an samu ga aikin annabi ya shuɗe mene, ya goge mene, ya goge abin nan ɗinsa. Yawa. To kuma aikin annabi Muhammad sallallahu alaihi shi yake gaba da aikin kowa. Saboda haka duk wanda yake bukatan a faɗi abu mai kyau a kansa, to ya aikata abu mai kyau ɗin bayan mutuwarsa. Kana malamin sunna, an ka mutu za a maka addu'an alkhairi. Sai dai malaman sunnan ma yanzu kar ka zamo baki. Akwai waɗanda su da sunan malaman sunna ne amma kullum matsala suke ba wa sunna. To kuma in kun mutu kusan fa za a faɗi magana akan ku. Allah za a faɗa. Yawa, duk waɗanda suka zamo irin malaman ulama'u appointment ɗin nan, ulama'u daula, ulama'u government, ulama'u federal, irin wayannan malaman. To kaga irin wayannan su kusan kullum ma matsala suke kawo sunna. To la in ka mutu za mu faɗi irin abin da kake yi, wallahi za mu faɗa. Yawa. Shine. So saboda haka mu yi ƙoƙari mu dasa alkhairi. Allah madaukakin sarki ya yafe mana kurakuran mu, Allah ya sa mu cikin al'ummar da suke yin jiji da ke musu amfani. Na'am malam, wa alaikumus salam.
Na kamar ya ce akwai magana da kai akan maganar wanka.
Maganan da muka yi akan wankan janaba. Na'am.
Kace kamar mutum ne ya kwanta da matarsa sai zo ya yi wanka, bayan ya gama wanka ya tafi, daga baya sai kuma sai kamar wani abu na shin zai sake wankan ne ko kuma wanka zai?
Na'am. Wani abin yana fita. Kun ji misali tambayan, misali mutum ne ya ce malam ya ce kaman tambaya, kaman maganganun da muka yi akan wanka. Mutum ne ya sadu da iyalinsa ya zo yayi wanka na janaba. Bayan yayi wanka na janaba ya fita, kawai sai ya ga wani abu yana biyo baya daga baya. To shine malamai suke cewa akan wannan, in dai ba wani sabon tunani ne na sha'awa ya fito masa ba, har ya zo ya fitar da wani abu ba, to shine zai kuma dawo ya sake wanka. Amma in dai ya riga ya yi wanka, natijata babu wani abun da yake tunani, kawai sai ya buɗe ya zo kawai sai ya ga mene, sai ga kawai ruwa na sperm ya zuba a jikinsa again. To tabi'un ne akan wancan wankan, wankewa kawai zai yi, shikenan sai ya ci gaba da ibadansa, ba zai sake wanka ba akan wannan.
Ina fata an gane. Sadaka ya biyo bayan wancan mene abin da bai gama zuba ba ya zubo a jikinsa. Sadaka ba sabon sha'awa ba ne, sabon spam da sauransu ba. Wannan kenan.
Assalamu alaikum. Amma malam, shi tufafi za a cire mai ruwa ko shi ma wanke shi da ruwan kawai za a yi?
A mutum zai iya cire tufafinsa ya wanke wajen mana. Eh, cire ya wanke wajen. In kuma bai wanke ba sai ya kankare, kamar yadda wato ainihin Nana Aisha ta rawaito hadisi, yana na Bulugul Maram, yana na a nan Sunan Nasa'i, za mu zo makaranta shi can gaba maybe hala.
Assalamu alaikum.
Na'am, wa alaikum assalam.
Malam, ina matsayin waɗanda suke kamar a wannan daidai gaɓan nan suke kwatanta yin ramakon abin da aka yi musu na addu'a ko kuma munanan kalmomi, me matsayinsu a musulunci?
Na'am. Kamar misali a lokacin rasuwan Dr. Idris, sun gaggaya mana bakar magana, sun zazzage mu, sun ci mutuncin mu. Haka ne? To tambayarsa shine menene matsayin waɗanda a yanzu suke mai da martani a matsayin abin da aka musu? Shin ya kamata ko bai kamata ba? A'a. Akan mayar da martani ne da mummuna idan mutum ya maka mummuna kan hakkinka, amma ya kamata ka dubi me tsari na musulunci. Ka dubi tsari na musulunci. Saboda idan rai ya ɓaci, wa hankali yakan yi aiki. Yawa. A lokacin da suka yi wannan maganganu, sun yi maganganu na banza da wofi a lokacin. Ai na fito na musu martani a lokacin. A lokacin da raina na ɓace matuƙa sosai a lokacin, saboda irin maganganun da suke faɗa. Yawa. To amma ko yaya muka tashi za mu yi martani dai za mu duba manhajinmu. Tunda wancan ƙauli wanda a wancan lokacin raina na ɓace na faɗe shi, wanda inda an samu wani nasu a kusa a lokacin yayi abin nan, na rantse da Allah, Allah kaɗai sama maganganun da dan yi a lokacin. Yawa. To amma yanzu da abin ya ɗan yi sanyi a cikin zuciyarmu, za mu tashi yin martani, za mu yi martanin sai mu duba mu ga manhajinmu yayi abin yake. So da yawa idan ranka ya ɓaci, idan ranka ya ɓaci, a nan ake ma sauka a shoulder ai. Yawa. Ko ba gaskiya ba mala? Yawa. To amma lalle shawari na zuwa ga ɗaliban Ahlus sunna shine, ko da mun tashi za mu yi martani, dole ne mu duba mene, mu duba manhajinmu na Ahlus sunna, mu duba matsayarmu a sunnance, menene abin da ya kamata mu yi. Lalle an mana ba daɗi, an gaya mana bakar magana, an cuce mu, an zalunce mu, an gaya mana maganganun banza. To me ya kamata mu yi? Za mu duba makomar menene abin da sunna ya karantar da mu akan wannan bagire din, sai mu yi abin da bai fita kan tsarin sunnan ba. Ina fata an fahimta. Wannan shine abin da ya kamata. Amma a tsarin rayuwa idan mutum ya maka ba daidai ba, kaga ba za ka yi haƙuri ba, kana iya ramawa. A tsarin rayuwa, ina fatan kun gane, ba a tsarin addini ba. A tsarin addini dole sai ka duba me? Sai ka duba manhajin addinin me ya ce. Wannan shine. Sai ka duba addinin me ya ce ka yi. Sai ka duba manhajin ka na Ahlus sunna me ya ce ka yi kafin tukunna. Amma a tsarin rayuwa fa kana da dama in ka kasa haƙuri karama. Amma karama daidai kwatankwacin abin da aka maka. Yawa, ai akwai wani jahili da kiki a cikin su wanda ya zo yi maganganu na banza. A kwanakin baya kuma mahaifiyarsa Allah ya mata rasuwa. Yawa. Ai ya ji abin da ake ji, an masa ko ba masa ba?
Har yanzu ya sa ya yi laushi ma.
To ka gani, shine. To shine abin da muke faɗa, inda ya fito ne faɗi zallan abin da manhajinsu ya tabbatar musu su faɗa. Mun san aƙidarsa ce. Shikenan. Amma ba da maganganu na rashin mutunci da rashin da'a irin wayannan ba. To kuma ya auna da irin wannan, aka zo aka auna masa da irin abin da ya auna. Kuma dole ya ji zafi. Yawa. To shi yasa duk abin da ake so za a yi shi, a dasa shi akan babi na mene? Babi na ilimi da irin abin da manhajin ya zo da shi. To sai ya kasance ko da muna martani, martanin muna yin shi ne ba don mu huce haushi ba, a'a, muna maka ne a matsayin cewa haka abin yake, saboda magabata kan haka suka rayu. Za mu leko, za mu duba mu gani yaya Imamu Malik yayi wato ainihin me ta'aziyya wa 'yan bid'a masu karantar da bid'anci. Za mu duba mu gani ya Imamu Shafi'i ya musu, ya Ahmad bin Hanbal yayi. Magabatan mu ne, sai mu duba mu gani. Irin su Imamu Al-Barbahari me suka faɗa akan 'yan bid'a, irin su Imamu Al-Baghawi ya suka ce a mu'amalanci yin ta'aziyya wa ɗan bid'a. Shin 'yan bid'an duka kala ɗaya ne ko sun ɗauke su? Me yaɗa bid'an da wanda shi ya samu kansa a cikin bid'an ne? To wannan duka za mu duba a manhaji na ilimi sai mu yi martani. Ina fatan kun gane, sai mu yi martani akan haka. Yawa. Saboda haka yana da kyau lalle Ahlus sunna lalle an mana ba daidai ba, kuma an zalunce mu, an ci mutuncin mu. So saboda haka idan muka tashi yin maganganu, mu yi maganganu wanda ba su fita akan tsarin manhajinmu na Ahlus sunna ba. Mu yi raddi, ana raddi da zafi yawa, kuma sannan za a iya yin raddi da sanyi. Akan dubi mawkifin ne, kuma akan dubi meye abin da mutum yayi wajen taba addini yasa aka yi raddi mai zafi da. Ko maganganun da wayannan mutanen suke yi akan raddin da na yi ma wani a ranar Asabar akan maganganu da yi, sun kasa, idanunsu ya rufe, suna ganin kawai raina ya ɓaci hatta kai ma na gaya masa bakar magana na zage shi. Iya wannan suke dubawa, ba su dubi me ya faɗa akan Ahlus sunna ba, ba su duba ba. Ina tsammanin mutane hankalinsu bai kai kai ba har yanzu. Sukan Ahlus sunna yake gaba ɗaya na wannan zamanin, kuma yana sukan Ahlus sunna na jihar Bauchi akan su ne masu laifi. Uban waye shi? Shi waye shi? Waye shi a cikin Ahlus sunna? Me yayi wa sunna? Tun bayyanan sunna a jihar Bauchi me yi mata? Ba yi da aiki banda rusa Ahlus sunna da faɗa da malaman Ahlus sunna. Tun bayyanansa, tun dawowansa daga gaddancinsa, tun dawowansa daga tashancinsa da ya je gama gaddancinsa, ya dawo da allo da burbudin ɗariƙa da burbudin rashin mutunci da iskanci a cikin ransa, da ya dawo bayi da abokan gaba sai Ahlus sunna shi. Tunda ta wuce maganan baki, ya kai matakin kenan a hand out ɗinsa kenan. Ka sani fa in zai buga littafi wannan zai iya buga littafi ya soki Ahlus sunna, ka san wannan. Shi yasa na turara shi da kyau, duk inda za mu je da shi mu je. Yawa, na san me nake yi malam. Yawa, na rantse da Allah duk mutumin da kaga na buɗe baki a kansa na yi zafi, sai na gama dubi me yayi tukunna. Yawa, ba kawai abin ana yi kawai ba hankali ba ne ba, a'a. Yawa, shine na dubi barnansa da abin da yayi wa Ahlus sunna kafin tukunna na turara sha ta kai ma na zage shi. Dan ya cancanci zage shi yasa na zage shi, saboda ku ba ku san waye shi ba. Ai dan garin nan ne, mu mun san shi. Yawa, kar ka yi hukunci akan abin da baka san kansa ba. Yawa, duk matsalan da ta taso bayi da abin suka sai Ahlus sunna, su ne matsalolinsa. Kuma ka koma ka je ka bibi karatun sa zaka gani kullum bayi da aiki banda kushe Ahlus sunna, aikin sa kenan. Ahlus sunna ba su iya kaza ba, Ahlus sunna ba su yi kaza ba, Ahlus sunna ba su kaza, Ahlus sunna sun fiye kaza, aikin sa kenan kullum. Aikin sa kenan kullum. Yawa, kafin ka ji karatun sa ɗaya yayi raddi wa 'yan dariƙa, sai ka ji maganganunsa akan Ahlus sunna sun yi kaza, Ahlus sunna suna da matsala akan kaza, Ahlus sunna suna da kaza, aikin sa kenan. To ta wuce baki yanzu, ta kai ma ya fara rubutu. Zai fito ya ce Ahlus sunnan wannan zamanin, musamman ma khususan fi baladina, musamman a garinmu na Bauchi, ya kamata su dinga sanin wai me za su faɗa akan annabi. Kaga me yake faɗa? Yana so ya ɗago maganganun da aka yi sharri mawa wa Dr. Idris, maganganun da aka yi mun sharri akan maganan takalmi, maganan da aka yi sharri wa Malam Lawan Triumph, su yake so ya hada ya gwada Ahlus sunna su ma suna da matsala. Wallahi ubansa yayi kaɗan, na faɗa na sake maimaitawa. Yawa, kaji kenan. Yawa, shine saboda haka ku ba ku duba me yayi ba, na faɗa abin da na faɗa ba, ku kuna duba menene me na faɗa masa, shi kuke dubawa. Magana ne ta ƙare, ta ƙare, ruwa ya ƙare wa ne wa ɗan kada a tsakaninmu da 'yan bid'a. Sun kasa kare kansu akan kadiyar Dr. Idris. Aka je aka yi sama aka dawo, ba su da hujja, haka suka hakura. A nan wajen mun buga da su, mun je kotu akan maganar takalmin annabi, wallahi ba su da hujja, haka suka hakura. Akan malam Lawan an masa titsiye ko ba masa ba, ya kare kansa ko bai kare ba, amma duk wannan bai ishi hujja a wajen wannan gaddin ba, dan tasha bata ishi hujja a wajensa ba, sai ya zo ya zagi Ahlus sunna garin nan. Ka fahimci abun kafin tukunna ka yi magana, baka gane akan me ake magana ba, shi yasa kake ganin wai an zage shi shine kake ganin abun magana ne. Shi ba zagin mu yayi ba, ba zagin mu yayi ba, zagin mu yayi, cin mutuncin mu yayi, kazafi ya mana, sharri ya mana, sharri yake ƙoƙarin yayi wa Ahlus sunna. Duk ba ku duba wannan ba. Yawa, yana so ya dago maganan da ta kare akan malam Lawan ya dago ta, maganan da ya kare akan Dr. Idris ya dago ya jawo a zage shi, maganan da ya kare akan maganan da ya dago mene a zage ni, maganan da ya kare akan Sheikh Abdul ya haifan akan yan dariƙa suna cewa ya ce annabi bai da albarka, subhanallah.
Ya dago wannan magana. Yawa. Duk ya dago su shi shi kadai. Saboda muna tsoron shi kuma muna tsoron ubansa, shine da mu ce ba za mu masa magana ba. Waye shi? Waye shi? A garin Bauchi muke. Yawa, duk inda zai je ya je. Yawa. Kuma wallahi ko a gobe ka sake ganganci irin wannan, wallahi sai mun zagi ubanka. Ko gobe wallahi ka kara za mu zagi ubanka. Ka san wannan. Yawa. Saboda haka ni abin da na faɗa shine ni ba yaron kowa ba ne a garin da kake kallo. Yawa. Idan kana son mutuncinka, ka nada hassunanka da bakunanka akan sunna. Shine. Ka kuma kiyayi da'awan Dr. Idris, ba ku san maganganun da yake faɗa ba ne akan da'awar. Cewa ke ba da'awar da ta haddasa fitina a tsakanin al'umma take kawo barna irin da'awan Dr. Idris, ya faɗa da bakinsa. Yawa. Ai ba tsoronsa muke ba, tsoron ubansa muke yi ba. Yawa. Shine. Idan ya ebi wasu ɗalibai ya saka aljihunsa, to ni bai isa da ni ba, ya san wannan. Shine. In suna jin tsoronsa, ni ba na tsoronsa. Yawa. Shine abin da nake gaya masa ya ji. Yawa. Saboda haka in ya so magana ta kare, mun zo faɗan ƙarshe da shi. Ya ja layi, ba mu ba shi, ya je yi damuwarsa. Tunda mun fahimci ba addini ba ne a gabansa, ba sunna ba ne a gabansa, cin kafan Ahlus sunna shine a gabansa. Idan ba haka ba kuwa, wallahi mun ishe shi riga da wando a garin nan. Na faɗa na sake faɗa, wallahi mun ishe ka riga da wando a garin nan. Yawa. Saboda haka mutane su ba sa duba me ya faru, ba sa bincike akan me ya faru, me aka faɗa, me yake tafiya, duk wannan ba ruwansu. Kawai sukan ji ne, a'a, ai malami ne da uwar tumbinsa ya tara haramun, saboda haka kar ka taɓa shi. Yawa. Shi ne. Yawa. Ba mu da matsala da kowa a garin nan. Yawa. Matsalar mu da kai shine ka taɓa sunna. In ka taɓa ta shine ba ma ganin ka. Ba ma ganin ka kwata kwata, babu kowa a gaban mu. In dai ka taɓa sunna, wallahi ba ma ganin ka. Tsakaninmu da sunna red line akwai ta. Kana tsallakewa za mu tsallaka ka. Shine kawai gaskiyar magana. Saboda haka ku koma ku je ku binciki handout ɗin da ya rubuta. Ku koma ku je ku binciki cikin shafinsa, ku ga irin maganganun da yake akan sunna. Ku je ku koma ku gani da yadda yake sukan Ahlus sunna. Ku koma ku je ku gani. Sai ku yi masa hukunci da wannan. Sai ka auna ka gani da ni da shi waye wanda ya kamata ka masa adalci. Na ma sarara masa, na ma sassauta masa wallahi. A irin abin da yake wallahi na sassauta masa. Amma in ya shafa kansa ruwan sanyi ya janye, fa lillahi alhamdu. In bai janye ba, mu zuba. Ga mu gashi. Wannan kenan. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Ina ga sai mu dakata haka. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka 'ishatan haniyya wa mitatan sawiyya wa maraddan ghayra mukhzin wala fadih. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai wani sati idan Allah ya kai mu da rai da lafiya.